Shikenan ko Allah ya kwashe albarkar ƙasa. Ya kwashe ɗara. Qala atastabdiluna bi atastabdiluna alladhi huwa adana. Yanzu dan Allah za ku musanyo koma baya. Koma baya. Billazi huwa khairun, da abun da yake fiyayye. Nama fa ba na kaza ba, ba na zabuwa ba. Na waɗannan ƙananan tsuntsaye masu taushin nama, masu garɗin ainihin abin nan. Irinsu a duniya kusan ana ga su ne ƙarshe. Garo darɓa ba ma zuma ba, kusan darɓa ta fi zuma daɗi. Ta fi kaɗan, amma su aka saka musu shi, gashi nan shi za su sha. Ba shi za su yi wanka da shi ba, ba shi ne ruwan shansu ba, ga bohol ruwan ƙarƙashin ƙasa aka fasa dutse. Kowanne gidan ruwa ya kullo suna sha, amma haka ina bari a yi mana ruwan sama, mu muna son inda za a dinga ruwan sama, mu ci har mu noma alkama, mu samu yakuwa, mu samu albasa, rama da me da sauransu. Shi muka so wannan yanzu za ku canza fiyayye, za ku canzo mu ƙasƙantacce akan fiyayye. Ko kuɗin su kalli nawa ne. Lafiyan ku kalau, ba abincin nan bai karɓe ku, ya karɓe ku da amin wahidi. Ki wulaƙance da amin wahidi. Kun samu wahidun ne wanda ke cikin punishment, wanda yake a gidan me mai sunan su na ce na ba su ɗazu. A'a, ɗazu na faɗi ‘yan hijira. Kuna cikin sansanin ‘yan hijira kuke faɗin wannan magana? Irin mutanen da ambaliyar ruwa ka koro su, ko faɗa ya koro su, ko menene ya koro su, su gudu su zo bakin gari su taru a yi musu bukka bukka, ba su ne ‘yan hijira ba. To su ne masu cewa alaƙa kullum muke na abinci ɗaya. Ai kai ne, in kai ne shugabancin da su sai ka ce na cire hannuwa. Ba sa wani ne ba zan iya ba. To annabin Allah ne. Duk wannan aikin da annabin yi bai musu ba. Kuma ma ba sa tuna kaman ba su taɓa saba masa ba. Kaman ba su yi masa komai ba, ba sa maganar laifinsu. Sai da ja ne wasu an shiga wahala. An shiga wahala. To ai jefa mu cikin wannan wahalar in ba kowa. Ga abun da Ubangiji ya ce mana, ku zo ku shiga nan wurin da taimakona, da kallona, da menene da ya rasa ka ce a har Allah in ba don Allah ma Allah ne ba ai. Wayannan kattan ne jabbari na za mu iya yaka. Tafi da kai da Ubangijinka ku yaki, in yaki daɗi ne. Za mu jefa kan mu halaka, inna ha huna qa'idu. Malam. Daidai suke, ai halin su iri da Alaji am. Ba shi isa na ce muku ba tun farkon kisan wa'annan mutane halin su zai dawo yana nan har gobe, banda na Madina har yanzu wanda ya shugabanci zai gaka. Tun daga ɗan ƙaramin shugabanci. In baka mai da hankali ba cikin gidanka za ka gani. Balle kana da wasu 'yan jama'a an baka wata 'yar anguwa anguwa ko wasu 'yan ɗalibai ɗalibai ko wasu menene, haka za ka ga irin wannan cin mutunci. Sai dai albarkacin irin wannan tarihi inda Allah zai ajiye shi a cikin zuciya sai ka gace ba komai mu je zuwa. Amma ba daidai kuka yi ba. Ga waɗanda kuka yi koyi da su can. Ka duba da masu karatun nasu da almajiran da ke cikinsu ba aka taru mutum 12. Annabi Musa ya zaba. Amma cikin mutum biyu ne. Kasu mutum 12 na baka ce musu jahilai ne. Don ilimin su. Ilimin suna da ilimin da Annabi Musa ya koyar, ya yarda da su, ya karantar da su a taura ciki da bai. Sun san attaura, sun san sharhin attaura wanda ya zo daga bakin Annabi Musa, sun ga mu'jiza Annabi Musa ido da ido, wai amma ice musu ga kaza mutum 12 a waye gari mutum biyu kake da su. Ke haka duniyan tan kai ta haka. Kuma an ce arsalna ilaikum rasul kama arsalna ila fir'auna rasul. Wannan rasulun shine rasulun da aka tura fir'auna, shine mutanensa suka bi suna gasa shi kuma ga bayan fir'auna.
Idan Allah ta'ala ce kana ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altu. Ai sai ku shiga gari. Kuna da abin da kuka roƙa. To tun da ba haka ba, yanzu ba can za mu can inda aka ce a jiya akwai komai suka ƙi. Saboda wannan rashin mutunci, za ga mutum ya yi laifi, an yi magana, an tabbatar masa da laifi, yana nan mursisi a tsaye. Tsammaninsa ta ƙare. A yi ma bincike a tabbatar da baka da gaskiya, maƙaryaci ne kai, macoci ne kai, sannan kuma kai zaton daga shari'a shi kenan. Ba ku ji ba. Idan mai kunci, idan aka yi mutum bincike, aka gama, aka tabbatar da laifinsa, ai gani ke ba komai. Tun je gaskiya ne, na yi kuskure ana, gaskiya ne, na yi kaza ana, shi kenan. Baka shirya ba. Ka jira abin da zai biyo baya. A yanzu dai baka da gaskiya ko, kayan da ka yi laifi ko, tun da ba tuba kai ba, ha, ka jira abin da zai zo ya same ka. Sakamakon wannan abu da suka yi, suka zauna abin su birsisi, wa duribat alaihim dhilla. Daga nan Allah ya ɗoro musu kaskanci. Mu yanzu ba wahayi ake ba. Annabi ya riga ya mutu. Me muka yi aka ɗoro mana kaskanci? Malamin ban addini. Ka dubi irin hadisan nan na cikin Bulugul Maram. Idan kuka koma kiyo, makiyaya, kuka koma noma, manoma, ‘yan kasuwa kuka haukace kuka tafi neman kuɗi, masu sana'a kuka koma sana'a, kuka tattara kuka bar addinin musulunci, shikenan Allah zai ɗoro muku ƙasƙanci. Kuma Allah bai kau da wannan ƙasƙanci sai kun dawo kan addini. An yi kama da wannan da aka ɗora banu Isra'ila. Ba sun yi banza da addinin ba, sun yi banza da umarnin Annabi Musa, kuma sannan suka zo suna neman abin da ke wurin Allah. Allah ce to, gobe su inda aka ce inda kuka ƙinin ku koma wurin. Ka ce ka tuba, je ka gyara abin da ka yi. In ka gyara shi kenan, baka iya gyara ba, to don haka da ka san ko ba ya sai ma. Duribat alaihim dhilla, aka ɗoro musu kaskanci, wulaƙantuwa a hannun jama'a, wulaƙantuwa a hannun al'umman duniya gaba ɗayanta. Wal maskana, aka sake ɗoro musu talauci. Ko da suna da kuɗi za ka same su talakawa har gobe. Duk wannan bala'in da suka jefa mutane a ciki, da ribobin da suka ci suna nan suna jibge da sun fi kowa talauci. Sun fi kowa kukan kuɗi. Sun fi kowa rayuwa cikin tsoro. Sun haɗa mugunta, sun yamutsa duniya, sun harguza al'umma, sun karɓe dukiyoyin mutane, duk sun tara a hannunsu. Amma kuma ina tunda suna mutuwa ai ba kwanciyar hankali. Da dai da za su yi ba za sun samo lagon abun ba za su mutu ba, shine hankali zai kwanta. Za su yi ciwo, za su mutu. Ba kuma shi kenan. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka tafi lahira da fushin Allah kuma bugu da ƙari. Duk wanda kuwa Allah ya fushi da shi ai ka san makomansa. Har sunansu ma al-maghdubu alaihi. Ba shi ne can muke roƙon Allah a Fatiha ba kai dora mu a hanyar su. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Kaman ka ƙara wata kalma Allah ghairil maghdubi alaihi. Wannan sunne maghdubu alaihi. Ba'u bi ghadabin, sun tafi lahira ko sun koma da fushin Allah tunda sun san gaskiya sun ki gaskiya. Wannan kuma ita ce makomar duk mutumin da ya san gaskiya ya bin gaskiya.
Inda Fatiha muke bi sai mu koma mu ce to wanda kuma bai san gaskiya ba shi kuma yake zaune a masa aka shi ne na ƙarshe, to amma ba can muke ba, kansu za mu tsaya. Zalika bi annahum, wannan duka abunda ya same su saboda kanu yakfuruna bi ayati bijirewa dokokin Allah. Aya littafin Allah ɗungurungun suka canza shi, suka aje shi gefe, suka tsara tsarin yadda za su rayu. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamu. Ku duba munasaba ban kalma da kalma. Wa yaqtuluna nabiyina bighairi alhaqqi, kuma suna kisan annabawa ba da haƙƙi ba. Ba da sami annabi mai zai magana ne a kaddarawa. Annabawan Allah annabi nawa suka kashe? Rana ɗaya sai su kashe annabi kaza. Banda annaba suna kashe duk mutumin da ya tashi zai kira su a koma littafin annaba, shi ma kashe shi ake. Duk wanda yake kunga mu koma ga Allah, mafitan mu Allah, mutane suka taso suka biyo shi, sakamakon sa kisa. Sai dai kai kadai kake ihunka mu koma ga Allah, mun ba Allah, ba wanda ya kula ka. Saboda haka ko kuma ga yan tsiraru ke sauraron ka, mutum na ke sauraron ka. Wasu yan talakawa talakawa ne, wasu menene ba su wuce neman abinci suke yi ba, ana zuwa ana watsa musu abinci ma sai a kwashe da yawa, a zo a watsa musu abinci a kwashe da yawa, ja wannan ku rabu da shi ba abun da zai. Idan ka kashe shi tsautsayin hankalin mutane ya koma kai, ya ce ku ƙyale shi ga wannan bannan ɗinsa kwanan nawa zai mutu. Ku shiga cikinsu ku dinga tafiya tare da shi, duk abu da ya taso na kirki ku kashe shi. Ko koma an ba ku aiki, albashi za su dinga ɗauka duk inda za a da su. Duk wani abu na kirki su dakushe shi. Amma in abin aka ga da gaske ne, a ba inda za ka kashe ka za a yi. Zalika bima asau. Wannan saboda sabawan su Allah ya ɗora musu wannan abin da aka ɗora musu. Wancan taurin kan da suka abin da aka sa su. Wa kanu ya'taduna, sun kasance suna ta'addanci, suna tsallake dokokin Allah. Wayannan su ne ayoyi. Sharhu al-kalimat. Istasqa. Ko? Kalman farko kenan. Talaba lahum min Allah ta'ala suqya. Talaba lahum suqya, ya nemo musu ruwa. Ainihin min Allah daga Allah. Ai alma alishurbi. Ruwan sha wa gairihi. Aka roƙi Allah don shuka. Aka roƙi Allah don shan masu rai, mutane da dabbobi. Amma mafi yawancin roƙon Allah mu na ruwa dan na ruwan sama ne, na shuka ne. Amma akwai inda aka yi don sha kawai. Rashin ruwan shan ya kai, sai dai kowanne son aka samu zai biya buƙata. Amma wannan an roƙi ruwan don sha ne. Bi asaka hajara, asa Musa alati kanat ma'ahu, sandan Musa nan da yake tare da shi. منذ kharaja min biladi Madyana, tun yayin da ya hito daga birnin Madyana. Wa hal hiya min shajaratil janna, shajaril janna, shin sandan na kaman yadda aka ce ne ice ne daga itatuwan aljanna, habata biha Adam, Adam ya sako da shi, kaza kila, wallahu a'lam. Kuma wannan ba shine matsalar mu ba, ba sandan ce matsalar mu ba, yadda aka gudana tsakanin al'umman Annabi Musa da Annabi Musa shine matsalar mu. Wal hajaru, shi ma wannan dutse an ce huwa hajaru murabba'u shakali, dutse ne murabba'i mai kwana huɗu, ta ko ina daidai daidai suke. Min nau'il kazzani, dutse ne daga nau'in duwatsun da ake ce musu kazzani, mai laushi, rakhaw kalmadari, kaman hoge yake amma dutse ne.
To amma dai ayatan da koya shi ne. Wa hal huwa alladhi farra bi thawbi Musa? Shin wannan dutse shine wanda ya gudu da kayan Annabi Musa fi hadisa ma'rufa? Kaza qila. Wace hadisa ce? Ku duba hashiya ku na harukai. Hadhihi alhaditha, wannan hadisa da aka ce ma'rufa, kama hiya fi sahihi, kamar yadda ta zo a ingantaccen labari. Anna Musa alaihi salam ittahabahu qaumun. Annabi Musa jama'ansa sun tuhumce shi. Wato kaji sharri. Yana zaune fa ya karɓe shi su daga hannun Fir'auna. Ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, ya fidda su kaza, ya karantar da su kaza, ya yi menene kaza. Amma munafukai. Malam, dole a dinga karatun munafukai. Munafukai suka koma gefe suna ta yaɗa ya maɗiɗi tsakanin maza da mata. Asalin Annabi Musa gwaiwa gare shi. Hi isa kake ganin bayyana ya tsirara. Ana zuwa me ya sunan inda ake wanka wannan zamanin? Su menene? To, ba kira shi daga bakin. Wanda in an je wanka kowa ya cire kayansa a shiga, samari da ‘yan mata. Mutum shi ma in ɗan duniya ne shi ma ya waye ko malami ne ya ɗauki matarsa ta gidan wanka. Ya je ya tuɓe da shi da ita su yi wanka tare, ya goya ta ta goya shi. Wai da sunan addini ba ɗan ƙauye ba ne ba. Na'am. Amma kuma addini ba fi tsara ba ce ba ko. Je goya matarsa su yi wanka ita ma ta goya shi. Kuma ma ba su tsaya kan haka ba, su ɗauko hotuna. Sai gaba ne saboda wayewa, soyayya ta kai ƙarfi ta hanyar fitsara. To baya zuwa gidan je ya wanka. Tun da ko baya zuwa, gashi babban mutum, gashi shugaba, yana da gwaiwa. Marainansa ɗaya kumbura. A can a zauna ce ikon Allah, ashe bai da lafiya. Cikin jama'a duk an da ka ji irin wannan shi. Kana zaton kai za ka tsira daga haka? Wa ya san abin da za a gaya ma? Ko ma abin da ake faɗi maka? Gwaiwa gare shi, gwaiwa gare shi. Maganan ta yi ƙarfi. Kamar mu ne in ana so a yi ma sharri, idan ka zauna misali kake aure ka kama addini ka tankata, sai a koma dinga tsaye gobe bai da lafiya, bai da lafiya. A bi mara lafiya sallah, kaga bai da mace, tun da bai da mace kun sa mushkil ne. Haka za su sauka magana. To ai kun sa mushkil bai zama liman. To ai bai zama liman, ai da yayi aure da hakan. Ko haihuwa ne baka haihuwa shikenan sai a tafi ana wannan ya maɗiri. Da sai maka ai mara mata baya limanci. Shikenan ai ta magana har da a samu wani tsage rai kawo kanka ce Allah ya gafarta wallan tunda dai lalura ce Allah riga ya ɗora maka, ai sai ka haƙura da wannan limancin musawa ne. Dan kana tunanin abin da ake baka ne za a ci gaba da baka, za a ci gaba da menene, amma ka bar wani ci gaba da limanci tunda baka da lafiya. Kaman irin wulakancin da aka yi wa annabi, kamar ai shi ma kansa ce ai ce da aka buga masa wani abu ya buga masa kai ce kai Allah ya ji kan shugaba irin su Musa. An cutar da shi sama da yadda kuka cutar da ni, ya haƙura, ni ma na haƙura. Almajiri ka ji wannan magana da kyau kuma ka riƙe. Kai ko wanda ka shiga cikin irin masu haka, ina baka shawara ka tubar wa Allah. Duk wanda aka haɗu aka dinga zagin malami da shi, wannan za a zagi annabi da shi. Tunda in an je an dawo ba abin da yake suka sai gudanarwa malami. Yadda yake ba haka ake ba, yadda yake ba musulunci ne ba, yadda yake ba haka ne ba, sai Allah sarki gawo. An gaya wa annabi haka. In ka manta sai tuna maka. Inda annabi ya raba zinari aka kawo, ya raba shi gida huɗu, ce wane ɗauki wannan, wane ɗauki wannan, wane ɗauki wannan, kai kuma wane ɗauki wannan. Ga mutane na kallo. Aka yi tsit sama da shirun nan naku.
Aka samu wani mai zuciya shi zai faɗi gaskiya, ya miƙe ya taso ya taso ya ce gaskiya wannan rabo da kai ba kai don Allah ba. Kai adalci. A kawo zinari ka raba mutum huɗu. Da bai shiru. Shi kai ƙwallon tsinewa. Wai haka. Ni in ban yi adalci ba wa zai adalci? Sama an yadda da ni, mala'ikun sama kaf suna bayana. Dare da rana ana saukar min sako daga Allah. Ko ka ce ban yi adalci ba, in ban yi adalci ba wa zai adalci? Ban iya shugabanci ba. Ban iya gudanarwa ba. Ya yi shiru. Akwai mutane a lokacin. Wani kawai da ta ciyo shi ta ciyo shi, ishe ya Rasulullahi, a kashe shi mana. Ai ta tabbata munafiki ne. Ya ce a ga shi. An cuci Annabi Musa sama da aka yi hakura ko washi. Duk da dai asalinsa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Saboda haka nan dole abin da zai taimake ka kai mai da'awa ka ci gaba da da'awa, maimaita irin wannan, don ka san su lokaci watsewa suke a cikin zuci. Watsewa suke, in ka neme zai karasa sosai an gama faɗa tukuna ka tuno kai da haƙuri na yi. Da na haƙuri da ya fi. To amma ba ka yi haƙurin a lokacin. Sai dai Allah ya taimake ka kana yi Allah ya wurgo ma ɗaya. Ina zuwa kawai sai ka shanye, sai ka mursa shi, ka kurkura shi, ka haɗiye. Allah ya ka ce ka yi in ba dan ka kurkura shi ka haɗiye abin da ke cikin zuciyarka ba irin wannan hukuncin za ka yi ba. Ya za ka bar shi ya yi ƙasa. In ya yi ƙasa to za ka iya yin hukunci mai ɗan dama dama mako. Amma ba haka ba kana da iko sai ka ninka. To ka gani fa, ko ga wannan magana. Aka tafi ana tuhumtar lafiyarsa. Qaumun bil udrati. Ma'anan udura shine intifaqu fi ihdath al khasiyatayn, kumburin ɗaya daga cikin maraina guda biyu. Wanda mun san dai a Hausa mun san abin da ake ce masa goyewa. Farada Allah ta'ala, sai Allah ya yanke bari ya warware wannan matsala tsakanin su don tuhumtan ta yi ƙarfi. Shanu sun ɗauki ra'ayi, jakuna masu tunani irin na jakuna duk sun ɗauka haka akai, kuma zai koma ya taɓa manzancinsa tunda annaba an ce lafiyayyu ne. Fa arada Allah an yubri'ahu minha, tare da mu'jiza, ya warkar da shi kuma ga mu'jiza. Fa dakhala Musa al-bahra yaktasilu. Musa ya tafi rafi keɓe, ba so yin fum ɗin ya je ba shi. Yana wanka shi kaɗai a keɓe. Wa wada thawbahu ala hajari, yasa tufansa akan dutse, fa farra al-hajaru bis-thawbi. Inda zai tashi sai mana dutse ya fita da gudu, ko jin ciki yake ko gungur gungur yake, amma dai ya fi da alama yana tafiya ne sa. Zai dafe shi nan, zai dafe shi nan, ina dutsen nan ya matsa, dutse ya fita sosai, shi ma yana gudun mutuwa, dutse ma na gudun mutuwa, ya fita gaban jama'a. Sannan ya tsaya inda ya tsaya, yadda ke kasa kayansa ya sa. Lokacin nan har ta cikin jama'a ga Annabi Musa na bin dutse, ba su tsorata ba, munafunci bai same su abun nan ba, su je ɗauki kayansa ya sa aka tana ce ashe ƙarya ne maganar da ake faɗi. Kaga su tsirecin suke yi ne ake ce masa nazaratu tuzi. Kana sake da kaya fa ana kallon jikinka. Balle abin da zaka ci. Duk kwanan da zai shiga ɗakin kana duba. Duk komai ne zai kwana kallo. To jikin kama ana kallon kuma annabin Allah. Kaga an yi wa malamin addini min babu yawa. Falahiqahu ya tadda dutsen nan, falahiqahu Musa alaihi salam famarra bihi bi bani Isra'ila. Ya bi ta bani Isra'ila hatta alimu anna tuhmatahum batila. Shikenan manzanci ya miƙe. Tunda ana cewa daga cikin sharuɗan annabawa lafiya. Ko?
Lafiya, to shi ma Annabi Musa lafiyayye ne, gyaro cikakke ne, bai da baiwa. Isa kaga nan idan misalin mutum zai wanke kansa ya kamata a washi. Don menene ana iya ɓata ka? In an ɓata ka, in ka zo za ka ce ga yadda aka yi, ɗaliban ka ce a kakka faɗi, a kakka faɗi, mun san mai gaskiya ne kai, ba duka kuka sani ba. Wallahi ɗanka yana iya ɓata ka, ka zo za ka faɗi abin da kai, in za su saurari ɗanka in ya ɓata ka, amma kai ba za ka ba saurare ka ban za ka faɗi gaskiya kan ɗanka. Ga fa tsakanina da ɗana. Ah, subhanallah, subhanallah, mana dan Allah ka bari, dan Allah ka bari, wani fashe da kuka, wani buga kansa a bango. Amma lokacin da ɗan kuma ya je ina gaya musu ga abin da ka yi su saurare shi. Billahi hada zulmu. Ban san yadda kuke so a yi. Idan aka ɓata ka ba mai magana. Amma in ka zo ka ji labari da kyar Allah ya kisa maka wadda in ka zo kana son ka warware sai ce kakka faɗi, kakka faɗi, wani mugu ne mu yanzu wurin mu, ai ba shi kaɗai ne ba mugu, suna da yawa. Wanda kusan ga yadda aka yi, kawai kun yadda ne so ne yasa kawai kuka yadda, amma zuciyar ku na cewa a biri ya kama da mutum, amma dai bai kamata a yi masa wannan tozarta ba. Wallahi ɗanka sai a maka shari'a kan ɗanka. Idan ɗanka ya faɗi magana za a ji magana, amma kai in kan yi magana sai a ce ba a san a ji naka. Ka bari kawai, ya ma za a yi mu shari'a tsakaninmu da ɗanka, ai mu ba za mu iya ba, amma kun saurare shi. Da ifa ɗin kuma kuna jin abin da ke faɗi. Kun ji magana kuma ta shiga zuciyarku. Menene asharabtumuhu fi qulubikum. Maganganun da ya faɗi sun shiga cikin zukatanku. Billahi hada zulmun aidan. Amma Allah kaga da ya tashi wanke Annabi Musa sai ya shirya yadda ba dama a yi masa irin wannan makici. Shikenan wannan magana ta kau. Sai mu koma inda muka taso. Hadisa aka ce ma'rufa ku? Kaga wannan ma'rufa ce. Sai dai irin wannan alaƙar da irin wannan tafiyar. Kaza kila haka aka ce. Aw huwa hajarun min sa'iril ahjar. Ko kuma dai dutsen nan dutse ne daga cikin duwatsu. Adiyai. Shi ma ya ba da wani nahawu. Kaunu al da ka ce be al hajar. Fil hajari li bayanil jinsi. Don ai bayanin jinsi dutse ne na al'adar. Wa anna ayya hajarin yadribuhu Musa. Kowane dutse a dai Musa zai iya dukansa. Domin ya fi a ce maka dutse ne mai tafshi. Kaga mai tafshi kaman ba mu'jiza kenan. Sanda za ta iya fasa shi, kamar rere yake. Amma a ce maka dutse ne tattaura ya fi. Ay hajarun ayyu hajarin yadribuhu Musa yatafajjaru minhu al-ma. Ba akan dutsen da ya doka ne maganan ba duka? To zantowan wannan dutse da Annabi Musa kowane irin dutse ne masa wannan dukan, in Allah ce ya buge shi kan face menene in yadda ke shi zai tarwatse. Ya tafajjaru minhu al-ma azharu fil mu'jiza. Ya fi mu'jiza. Wa adallu ala qudratillahi ta'ala, ya fi nuna ikon Allah. Da haka nan wannan dutse ne adi kawai irin duwatsu da aka sani, nau'in dutse ne mai suna dutse jabal. Ina ake? Amma gaba ɗaya maganganun Allahu a'lam. Sai kalman fanfajarat. Al-infijaru. Infijaru al-infilaq tsagewa. Fajara yani infalaqa falaqa. Fanfajarat ay infalaqat min al-asal uyun. Infalaqat al-uyun kenan min al-asal. Idan dunan ruwa sai suka tsarto daga dukan sandan nan. Idan ruwa 10. Wannan ma ina ga an yafi bohol, tunda bohol sai da inji. Go wannan ko ba inji. Dukan abun akai ruwa kawai sai gaci ruwa ya tsartuwa tara shi kawai ake da ƙarƙashin dutse. Kalman masharabahu ay mawdu'u shurbihim. Rizqillah ma razaqallahu bihi al-ibad. Kullum ruwa na ce ruwa arziki, ruwa arziki. Kuna da ruwa, kuna da ƙasa, kuna fama da talauci. An yaudare ki.
Ku fitar da amfani mai kyau, ku je ku kai ku karɓo gwanjo. Ko irin abun nan muna zargin mata da shi, in muka duba ashe duk ɗaya ne. Kun ɗebi gurɓataccen mai kun kai, kun sayo gwanjo kun kawo jama'a. Me yasa ba ku sayo tukunyan dafawa? Cikin ku kuna da masu karatun dafawa. An je an yi karatun dafawa, har soya ma an yi karatun suya. Injiniyoyi ba injiniyan da ba ku da shi. Sau da dama ma sai a ce maka wanda dai yaran su ne bai kamata in shiga ciki ba. In da na shiga ciki da zan iya ce maka an yi kaza a lokacin, amma su suka faɗi. In aka tara ka ce ƙarya kake da kai da mutumin naka, ba yadda zan yi. Ka ce maka turawan in aka turo, in ya zo da yake bature da wayan zai ce ya kuke wannan abun? Yi mu ganin yan kun iya. Ya ce yadda ake yi ai kaza ai kaza yawwa a dai ɗan gyara da dai kaza kuke da yafi. Shi ma lokacin ya san abu. Kuma shine shugaban ku dole, ku ne kuke masa aiki. Karatu ba a ƙaryan shi. Ko kai baki ne ka zauna kai sai yiwu. Ba wai don kana fari ba shikenan ka zauna wucin karatu, ai fan fari aka yi da karatun ba da karatu aka haife shi ba. A duniya suka yi. Na mai mai da hankali ne, na baiwa ne wanda Allah ya ba kana iya baki wulik amma ba abin da bai iya ba. Sai dai kawai an nuna masa bai da gata, bai da shugabanci. To daga nan sai a duba yayi abin ya gama a ce tafi ka bashi nan an jima a gyaggyara, to bari za a duba shi, za a gyaggyara maka a taimake ka. In an gama gyaggyara shi sai a ce injiniya wane ya gyara shi, injiniya wane fitar da shi. Wanda da shi wancan shi damal damal ɗinsa. To aka ga maimakon a yi sabo wannan ɗin ma zai iya gyaruwa. A sai ta sai a ce wane ya yi shi. Sau nawa? Akwai wani ya taɓa wani labari a nan masallacin da na gan shi da na ce kai da kuka je kusa ya aka yi. Shi zuwa aka zo daga ƙasan waje za a koya musu kwamfutoci ala haddi ma kala. Da aka zo sai aka ce kowa daga cikinsu da aka zaɓe su abin su rubuto yadda ake da kwamfuta. Wannan ya rubuto nashi, wannan ya rubuto nashi, da suka tara rubutunsu aka tace aka yi menene aka ci gaba da koyar da su shi. Aka ce wannan shi zai zama standard abu da za a dinga koyarwa a Afirka. Kuma su suka haɗa kayansu. In haka ne, ai za a iya haɗawa a samu masu tacewa wannan. Ma min rizqin lahi bi ko ana min rizqin lahi ma razaqahu Allah, ma razaqahu Allah bihi al-ibada min sa'ir al-aqdiyati. Wala ta'asaw. Kada ku ya al-asa al-asaya al-awwal ithiyya wal al-asiyya al-asiyya wal asiyyu wal ithiyyu akbarul fasadi, babban banna ita ce ake ce masa al-asayu. Wa fi'luhu afiya ka radiya ya'si ka yarda ko ya'sa ka yarda wa'asan ya wa'asan ya'su ka adana ya'du. Saboda haka ne dai fassaran ta'aso kada ku yi babban ta'asa. Kada ya zama kuna wannan wurin hijiran a dinga zinace zinace, a dinga shaye shaye a wurin, a dinga luwaɗi luwaɗi a wurin, a dinga ɓarna kala kala. A cikin laifi kuke, kuna wurin tuba ne, kada wurin tuban ku kuma da shi wurin sabon Allah. Mufsidin al-ifsadu al-amalu bi ghairi ta'atillah wa rasulihi. Aiki ba da da'a ga Allah ba da manzon Allah sallallahu alaihi fi kulli majalatil haya. Al-baqalu sai kalmar baqalu. Shi ko baqalu wa jam'uhu al-buqulu. Sa'iru anwa'il khudari, sauran kayan marmari da ake cin sa don marmari ba don yunwa ba. Yasa akan ce mai sai da kayan marmari al-baqqal, mai sai da kayan miya. Ga yakuwa, ga tattasai, ga waye, ga menene ɗanye ɗanyen nan sai a ce masa al-baqqalu, mai sai da kayan marmari. Kal jazuri irin su karas, aka ga ana cin sa ba don yawa. Wal khardal, khardal wannan ya saba khardal da muke ta fassara shi na komariya. Wannan wani abu ne, wani tsiro ne shi ma, amma yana da zafi, kaga fi kamar da barkono. Khardal.
Idai barkono idan su tattasai ɗin nan da menene, duk da dai kayan marmari ne, amma dai ana miya da shi. Shi ma wannan abin da aka ce ana yaji, kayan yaji da shi. Wal batatus, wal batatusi, irin su timatir. Wa nahwiha, hadha huwa al baqalu. Al-qissa, shi wannan al-qissa, al-khiyaru wal qattatu. Khiyaru zaka iske kokomba, akwai gajere, akwai dogo, duk da sauran dai dangin su. Wannan kisa wannan ga har irin su me wanda ake ci ana kayo kayo, kaga irin su yalo, akwai yalo iri iri, akwai katun katun farare, akwai jajaye, akwai masu kama da barkono ko akwai dai ga sunan nau'i nau'i. Hada kulluhu yuqalu qissa, kayan marmari da za a dinga abun nan ɗinsa. Wani hauhu ba. Sai kalmar fum. Fum ana fasara shi alhinta, wa qila as-saw. Kila an ce me yake da sunan tafannuwa ce. Akwai nahawu ya ce li'anna ibdalu sa'i fa'an sha'i'un. Da dama wurin fa'un ana sa sa'un, sa'un ana sa wurin fa'u. Li dhikril basali ba'dahu, saboda ga albasa can, kaga yafi kama da hindan kenan. Tunda albasa ta kwashi duk wani nau'i na me yake da suna abu mai yaji yajin nan, tafannuwa za ta shigo ciki da sauransu. Kuma dai me ke akwai kayan dai marmari ne mutanawwi'a. Atastabdiluna, kalma al-istibdalu tarku shay'in, barin abu, wa akhdhu akhar badalan anhu, da karbo wanda bai kai shi ba, e badali kai daga gare shi. Ka ba da mota a baka mota ko? Sai dai galibanin in ka ba da mota kana karɓo wacce tafi ne. Ko in ka ba da waya kana karɓo wacce tafi ne. Shi ko ya san inda zai lallaɓa wannan ainihin ya ci ya haɗa ya sayar da ita ga wanda zai sayarwa, tun da aikinsa ne. Kana ajiye ta, wani zai zo ce ta yi masa yana so zai saya. To kaga shi ne badali. To amma wannan irin badalin menene muna ce masa, wane ne dillalin soko wanda me ya ba da rumbu ya karɓo toka. Ta haka akwai masu irin wannan wanda ce ya ba da kaza, ina faɗin irin wannan shirin ana ba shi taro sisi, shi ne shugaban sokaye. To kuwa kai kana shugaban sokaye, kasa ma gaba ɗaya sun zama sokaye. Istibdali, ka canzo Qur'ani ka karɓo wani shiriri ta adana, yani aqallu salaha, mafi ƙarancin amfani ko fa'ida. Tunda ka gan ka dubi kayan marmari da nama da zuma da darba, wanne mai fi kyautatuwa? Ka ga nama da wa'ina so su garuwa na dutse. Wa khairiyya, mutum ya canzo wanda bai kai kyautatuwa ba da wa manafi, kastibdalil badni was salwa, kamar musanya wannan mannu da salwa su ne abincinsu. Mannu dai mun sha magana darba, salwa kuwa yanzu a ce tsuntsuwa ka ce bai fai tashi da nisa ba, iska an ta koro shi ba sai kai wani gudun kirki zaka kama ba. To dama sojoji ne nan take yamma na yi sai Allah ya koro ta iska sai gasa ciki suna ta faɗa a kafin yawa, wannan bi tike tike kaɗan sai kama yara ma mun kama a haɗa a dafa sai gobe kuma. Bilfumi a musanyon shi da imma tafannuwa wa imma a ce masa alkama wal baqal. Sai kalmar misran. Misran ya yi bayani kafin salam ba nahar na biyu. Hadha bina'an ala sarfi Misra. Tunda an ce misran, kaga zai zama misrin, zai ɗauki misrun, zai ɗauki al-misru, zai ɗauki al. An gina shi akan zai iya canzuwa. Idh huwa munawwanun mansubun, an faɗi akan sa misran. Walau urida bihi Misra, inda wannan Misra ake nufi, Misra ta Masar, shi bai sarrafuwa, bai da faɗuwa. Misra kawai yake, marartu bi Misra, bi marartu bi Misra, dakaltu Misra, ainihin Misra kaza.
Walau urida bihi Misr allati kharaju minha, da wanda la quri'a Misr mamnu'an min as-sarafi. Wannan Misr da suka fita daga ce ba daga nan ne Musa ya fita ba, lil alamiyyati wat ta'nif. Shikenan Misr dai wani gari ne. Madina za su shiga din, Madinatun min al muduni. Qila lahum, aka ce musu hadha wa hum fitihi, suna cikin ɗimuwa ne. An ce musu to in dai kuna neman baƙalu qissa'u fumu, to aka ma an neme su ne ba za a yi musu ba, in sun shiga gari za a ba su. Ka ta'jizi lahum wata di, kaman kalubalantar su ne. Yayi wancan gari ne da aka ce ku je ku shiga ciki, suka ce ba zai shigo ba, garin akwai katti jabbarina. To yanzu suka zo wajen Allah, to Allah ba mu kaza, ce a'a na nan ai yadda kuka san ni, ku je ku shiga wancan garin da nace ku shiga. Nakalu an qitalil jabbarina. Kun ga dai labari. Sun kasa, sun ƙi yaƙin wayancan jabbarai. An shirya yaƙi. Annabi Musa ya gama komai. An naɗa kwamandoji. Abin da ya rage kawai a shiga a fara fafatawa. Allah ya yi alkawarin zai ba da nasara. Suka ƙi kanwa. Na'am. Eh. Ha, dalilin rashin shigan ne. Taurin kansu ne. Kasan runduna ai ba ta shiga gari gaba ɗaya. Sun zo tun daga can an yi wa Annabi Musa umarni ya zo ya shiga nan gari. Ya zo ya ajiye runduna. Kasan za a naɗa shugabanni. Za a naɗa kwamandoji. Kwamandoji za su naɗa mayakansu, su ne tare da mutane. To daga nan aka tura security. ‘Yan leƙen asiri, ‘yan sintiri suke ne ko menene suke, wanda za a tura su suka je suka shiga cikin wannan garin. Da suka dawo wa'annan kwamandoji sai suka ce, suka zo suka bayyana jama'a. Kai, kun san inda za a shiga? Wallahi mutanen na karta ne. Mutum biyu suka rufe. Suka zo suka samu Annabi Musa. Gashi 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 gashi. Sai wa'in can sun riga sun ɓata jama'a. Suka dawo suna kiran mutane ne, kun ga jama'a, ku mu shiga garin nan, mutanen nan kaza kaza, mu shiga ta ƙofa mai na. Mutane suka bijire, kaga shi na Annabi Musa da yana ce la amliku illa nafsi. To tun daga nan da suka yi irin wannan taurin kan suna zube da ke, sai Allah ya buga musu batan kai a wurin. Su ne ba su shiga garin ba kwan shekara 40, kusan ma a wurin Annabi Musa ya mutu. A wurin Annabi Haruna ya mutu. Saboda wannan taurin kan. Usibu fa usibu bittihi wa hurrimu khairati madinatil Qudus, aka haramta musu alherin birnin Qudus wa Falastin da yankin ƙasar gabaki ɗaya. Da can wannan ni'iman inda Allah ya shirya ya yanke zai damƙa musu ita, suka yi wannan taurin kan. Shikenan sai aka tsayar da sunan, sai da masu taurin kan suka ƙare da mutanen kirki yan tsirarun da ke ciki. Allah bashi daga nan a ƙarshe cikin wa'annan masu imanin zamanin aka naɗa ɗaya zama annabi, ya wuce ya shiga garin da su. La'alla ko daga nan Yahudawa suka fara suka samo wannan sharri na cewar in ma ba za su iya murusa musulunci ba, to za su iya dakatar da abin da za a yi a shekara 10 a gama a ci nasara a kai shekara 50 ba shiga ba. Tunda ka ga abin da Allah ya kaddara sai an yi. An ce su shiga gari, tabbas za su shiga gari, amma ga abun tsiyar da ya gitta garin ba zai shigu ba yanzu, don shiga za a shiga sai dai ba yanzu ba. Son ce son ce, ita kasan shaɗan haka suke, ko da ba za su samu duka ba su samu kaɗan. Wa duribat alaihim dhilla, sakamakon wannan Allah ya ɗoro musu ƙanƙanci, wanda ƙanƙancin ya doge. Ahatat bihim wa lazamathum dhilla, karanta ta lazimce musu, wa hiya sigar wal ihtiqar wal maskana, da kuma talauci, hiya al faqr wal mahana, talautuwa da wulakantuwa. Wa ba'u bi ghadabin, kuma suka mummutu cikin fushin Allah, har suka samu suna al maghdubuna alaihim. Wa raja'u min tuli amalihim, suka dawo daga dogon aikinsu. Ka dubi gwagwarmayan da aka yi tun daga Fir'auna zuwa aka kafsa da Samiri, aka yi wane ne, kuma a haka suka mutu a banza ba su yi imani ba. In an yi wata arangama sai su sun gane, idan arangama ta wuce su koma ruwa.
Idan wani abu ya taso sai su yi imani, idan wani abu sai su sake koma gidan jiya. Shi yasa idan mutum ya tuba za a zuba masa ido da sai an ga miƙewarsa. Dan ka zo ka ce na tuba ba zan ƙara ba, a yafe min, shin me ka ɗauki yafewa? Ya ma shin ka ma tuba? Gaya min ya ake tuba. Saboda kana sai ka ɗauki dogon lokaci kana aiki, ido ne zai nuna mana rayuwarka ce za ta nuna mana ka tuba. Shi kenan sai mu koma hulɗa da kai. In ku ba haka ba, yadda kai shuru kai ma sai ai ma shuru, ai ta tafiya haka. Wa kasratu kasabihim, da yawan ainihin ayyuka su bi gadabillahi, yawan aikace aikacen su duk fushi ne da Allah, fusata Allah ne. Zan koma wada raja'u min tuli amalihim ko wa kasrati kasabihim, da mafi dogon aikin su, kusa suna aiki ba dare ba rana, da yawan aikace aikace su duka bi gadabillahi, ta dalilin fusata Allah. Ku duba mana, ina jin in ka ɗauko haƙiƙatul yahudu sai dai ba shi dai ba su suna 10. Sai dai ba zan iya kawo su ba, ban san za a bukace su ba haka. Amma sauran masu hadda kuna iya kawo. Na farko dai yan kasuwa ana yaƙi. Duk inda aka haɗa yaƙi in ka bibiya Yahudawa ne asali. Da yaƙin nan ya kaure don su ciniki maka. Saboda haka nan duk wani wanda za a kashe a ce ma inda aka kashe ba Yahuda na da me ake cewa yana da hanyoyi, yana da wani abu da ya samu a ciki. Shi ya sai da bindigar, shi ya sai da harsashi. Kuma idan aka kashe abin da aka tara shi za a kai wa. Tunda za a je a nemo ƙari. Ba ni da kuɗi, ce an baka bashi. To shi yasa ake ce musu tujjarul harbi. Tun asalin tun daga zamanin Annabi Musa zuwa yau sana'a su kenan. Dan haka ake ce musu magadubuda. Duk inda aka kashe rai, to wannan sai da nemo asalin su daga kabila. Zuriyan kabila, jinin kabila ne ya keɓe daga gare su haka. Da sauran duk wanda ya aiki da su ko da ba Yahudi ba ya zama tunaninsa kenan. Fatauci da kisan hanyar kashe jama'a. A ce baka mutum kai abun la tasawwara, ku yi wa kanku sharhi. Sharhin ba in aka ballo wannan kowa yana da abin da zai gama. Riƙe naka riƙe kai dai a yi amfani da shi wurin inda amfani yadda za a yi a dakushe wannan hanya, yadda za a yi mu fahimta. Idan muka fahimta shine in an tashi aka ce za a yi maganin abun za a iya. Amma kai kaɗai ka tashi ba wanda ya san harkan ka ce za ka yi maganin a wannan abu, sai su yi maganin ka kafin ka yi maganin sa. Amma kalama sharrin da za a zo a kawo ka a cikin ƙabilan ku a datse kanka da wuyanka da gatari a ta godiya. An raba mu da alaka kai. Alhali kuma mai ceton ku ne. Yahudu tuba babu. A sa suka ce dole duniya daina karanta Alƙur'ani. Muddin har ana karanta littafin nan na Muhammadu za a dawo. A majalisar dokokin Ingila aka yi mitin aka ce muddin Kur'ani na yawo a cikin jama'a to mutanen nan ba tabbas mutanen Muhammadu za su dawo. Wani an ya ɗauki Ƙur'anin da ke a nan tunda suna da shi kwaɗa shi da ƙasa wannan ɗin banza. Wani miƙe daga cikin zai ce kai mahaukaci wannan da ka kwaɗa da ƙasa akwai miliyan a hannunsu. Akwai wanda suka haddace, akwai wanda suka yi kaza, ba wannan hanyar za a bi ba. Ba kwaɗa shi da ƙasa ne ba, ‘ya'yansu za mu ji mu cire musu Ƙur'ani. Tun lokacin ake anya, ka ɗauki ko da ba kai karatu da yawa ba, ka je ka karanto ajaniha, a'a ɗauko wannan dammirul islam wa abidu ahlahu. Qala qadatul garbi dammirul islam wa abidu ahlahu. Za ka samu wannan maganan da ran da aka yi mitin ɗin da menene ɗin da majalisa kila har sunan wanda ya faɗi wannan maganar za ka gani. Mu muna zaune kara zube. Mu sani ba ma fa maganan mu ɗauki mataki ne yau matsalar mu ba, mu ma san kan harkar mu uzamin waɗanda suke da ƙwaƙwalwa su fahimci wannan a san cewar za ya kamata cutar nan ta isa haka. Wannan ƙaguwa wanda ba a san inda za ta kasa kai ba, kai a taro har wata ƙasa. Ƙaguwa ce octobot. Ba in tana tsaye ba ka san inda za ta ba.
Inda kake zaton kan bakan ne ba, ka kalla ka kewaya ta, ka kewaya ta, ka rasa kan. Inda baka tsammani ta yi wurin. Duk inda ta yi kuma ɓanna ne. In ta gaji ta tsaya. In misalin su aka bayar da maciji, bindin zaka gani ka rasa a wajen ina kan yake. Shi ko bindi dama yadda ka san ƙarin bindiga ne. Duk inda ka kama bindin maciji kai ka san bala'in da ka ɗauko. To sai dai ka ga bindi. Amma kan ba ka sani a ina yake. Ya kullata haka, ga ya kullata haka, ga gangan jikin ya je ko ina ya nan na ɗaya, amma wajen to sai dai fulatanci masallaci a gona, badaki badaki. Sai dai nesa da shi. Amma ka kuskura ka shige shi to ko zai ma illa. Gazol fikiri laluri ne. Da wa'annan mutane yadda suke ɗin nan to haka nan suke ta'asa su koya wa mutanen mu, sannan kuma ba su gushe ba akan haka. Ma zalu. Raja ganin ba su yi karatu ba, amma da suka kalli bai Yahuda cewa suka ce Yahudu tuba babu. In dai ba Yahude ne, ko musulunta ayi aje shi nesa da kai. Ka musulunta ya to tafi garin ku kai aiki, amma ba za ka yi wani aiki a nan ba. A ka bari ku zauna na in koya muku abubuwa, na zo da fasaha je bar fasaha ka. Mu je can mu koyo a wurinka, mu dawo da kayan mu nan. In ka tsaya nan ta'adi za ka yi mana. Zalika bi annahum. Wannan saboda su mutanen nan, zalika ishara ne ila ma asabahum min adh-dhulla, zuwa ga abun da ya shafe su ne na kaskanci, wal maskana da talauci, wal ghadab da fushin Allah. Wa bi annahum ay bi sababi kufrihim, saboda kafircin su, wa qatlihimul anbiya, da kisan annabawa. Ka duba annabi ya yankan wuka kai masa, annabawa nawa suka yanka, wa isyanihim da sabawansu. Fal ba'u ainihin bi annahum, wannan ba'u sababiyya, al-itida'u ainihin wata na tsallakewa, mujawaz al-itida'u shine mujawazatul haqqi ila al-batil. Ne ina son gan shi, ina son kai shi ƙarshe ne gaba ɗaya. Al-itida'u mujawazatul haqqi ila al-batil, wal ma'ruf kuwa ila al-munkar, wal adalu ila al-zulmi. Shi ake ce masa itida'u, mujawazatul haqqi ila al-batil al-itida'u, wal ma'ruf mujawazatul ma'ruf ila al-munkar al-itida'u, mujawazatul adali ila al-zulmi. Ga naharu can. Hadha amun fil Yahudi al-mu'asirin. Ko lalle kada ku manta abin da aka faɗi na wannan ta'asa, na wannan kaza, haɗa yaƙin nan, haɗa faɗan nan, shirya mugunta, ciyar da duniya gaba ɗayan ta riba. Daga cikin san su maciya riba, raba kan jama'a, raba kan jama'a, yin menene? To wannan magana da aka faɗi a wannan aya daga ina? Daga can da aka ce ainihin raja'u min tuli amalihim wa kasaratu kasabihim bil ghadabillahi wa sakhatihim alaihim wa bi'sa ma raja'u. Yace wannan hadha amun fil yahudil mu'asirin, ya haɗa gaba ɗayan yahudawan wannan zamanin, bai mu'asirina wanda suka haɗa zamani lidda'watil islamiyya, tunda wayancan da'watun Musa ne ko? To wannan har waɗanda suka haɗu da Annabi Muhammadu halin su kenan, yadda suka yi wa Annabi Musa nan irinsa suke wa Annabi Muhammadu ko sama da haka. Annabi Musa an ce suna da alaƙa da juna, Annabi Muhammadu ko akwai nisa tsakaninsu. Wa min qablihim, na kafin su haka suke, wa man ya'ti ba'dahum, har abada wannan ita ce siffar Yahudi namiji da mace. Li'anna ta'lila, domin dalili kana bi kufrihim bi ayatillah wa qatlihim al-anbiya wal kullu muwafiqun, duka wannan suna aikata shi. Na da na yi, na zamanin annabi na yi, na yanzu ma na kashe malaman addini. Malamin addini sai a san yadda za a sarƙa shi da gwamnatin garinsu, a kama shi a garke, ko kuma a mutsutsuke shi. Muwafiqun radin bi hadhihi aljara'im, sun yadda da wannan ta'asab, wa isyanuhum, da sabawansu, wa atida'uhum, da ta'addancin su, mulazimun lahum ma faraqahum ila al-yawm. Wannan abu bai rabu da su ba har zuwa yau.
Ya kwa zuwa gobe aiki. To shikenan, waɗannan su ne ma'anan ayoyi, kalmomin da ke ciki. Kusan tun daga kalmomin ma'anan ayoyin ma ya bayyana. Daga fassara ayoyin mun ji abin da ke ciki, ga ma'anan wasu kunoni wanda sa iya zama da ɗan wahala. Duk malami ya kwankwance su. Yanzu a taƙaice saƙon da ke cikin waɗannan ayoyin. Yuzakkiru Allah ta'ala al-yahud al-mu'asirin. Allah Tabaraka wa ta'ala na tunawa Yahudawan zamanin mun nan. Linuzul al-Qur'ani bil Madina. Saboda saukan Qur'ani a Madina al-Nabawiyya ba'yadihim fi aslahihim, abubuwan da suka bayar na magabatansu. Wa ayyamihi, ma'ana nan dai ma'ana yuzakkiru Allah ta'ala al-yahud al-mu'asirin li nuzul al-Qur'ani bil Madinati al-nabawiyyati bi ayadihi, kyautukansa. Tunda ba Qur'ani na nuna ma mana Yahudawa an musu kaza ko Yahudawa an musu kaza. Kaɗan daga ciki an sauka musu da ruwa. An da ke dutse an ba su ruwan ƙarƙashin dutse. An sauka musu da tsuntsaye. An sauka musu da darba. An fasa koge sun tsallaka. An kashe musu Fir'auna. An musu kaza, an musu kaza. Qur'ani nan na ba da labarin abin da aka wa Yahudawa na alheri, shine bi ayadihi, kyautukan Allah fi asalafihim, cikin magabatansu. Ka san ko Allah da ya kyautata magabatan ku, ai kuma ya kamata ku bi shi ko ku kyautata masa. Ballantana ya haɗa hakko ya muku kyautar. Wannan Allah ba zai cuce ku ba. Wannan Allah yana ɗora ku kan gaskiya ne. Bai kamata ku saba masa ba. Ku dubi abin da yawa iyayenku. Ya ishe ku astuwa wa ayyamihi, da azabobinsa kuma. In an ce ayyam, lokacin da saukar da haɗarori azza wa jalla fihim. Wa fil ayati al-ula raqam 60, ayan farko lamba na 60, zakkarahum bi annahum lamma atashu. Ya tuna musu lokacin da iyayen nan nasu suka ji kishi fitihi, istasqa Musa rabbahu. Annabi Musa ya roƙi ubangijinsa. Ka duba fa, ai kaga saba masa aka yi, aka saba wa Allah, amma da suka shiga wani hali sai ya zo ya abun ya lallame su, ya zo ya roƙa musu Allah ko za su tuba a yafe masu. Daga nan ya kwasa ya wuce. Fasaqahum, kuma Allah ya ba su ruwa. Gashi sun saba masa. Bi amrin khariqin lil ada, ga wani lamarin da ya saba wa al'ada, tunda sanda ta doki dutse. Liyakuna lahum dhalika aya, don wannan ya zama musu aya. Liyalmisul imana, don su kama imani wata. Wannan kafin mu je wa huwa ɗin nan an ya dariba Musa yadda aka roƙi ruwan kenan. Don mu koma akwai na harko istasqa. Kun san inda muka tsaya a ina? Wa huwa. Yanzu ina za mu koma? Istasqa. To ku dubo shi, Qur'ani lamba baya zama iri ɗaya. Ai fil ayati, a wannan aya ta nawa? Ta 60. Mashru'iyatul istisqa'i, halaccin roƙon ruwa. Idan aka duba aka duba aka ga babu ruwa, a roƙi Allah. Kaga irin wannan ruwa da ake na azaba, mara fa an yi irin wani ruwa, za ga in an yi ruwa sai ƙasar ta bushe a ƙara wani. To sai an yi ruwa an gama ƙasar ta bushe sai a ƙara wani. Bai kai a yi shuka ba. In an yi shuka sai ta ƙone sai a sake ruwa. Da kaka aka an tayo shi gaba ɗaya wasu yankunan, amfanin kuma ya rushe. Yasa da dama ba zan ce wane ba, ba zan ce wane ba, malam da ya noma wuya ya sha. Abin da ka saba kana noma haka, to bana ma dai daminan tana kusan ta nemi alama mai kama da haka. Don ya kamata a tsaya a roƙi Allah, Allah ya ba da baka dakata yan geography ne ko yan menene mana za a yi ruwa, wa san ruwa mai kila ruwan azaba ne. In ma ba a yi shi da wuri ba, a zai a ƙarshe sai lokacin za a an tashi shi kuma ta rushe yan gidajen da ake da su. Dan noman da aka yi hatsin ba an noma ba hatsin ruwa ba ko ba shinkafar ruwa ba, ruwa ya zo ya shanye ta gaba ɗaya ta yi ƙasar lakau. Mutane to ai ga ruwa an yi, to ruwa an yi ruwan azaba ne, ba ruwan ni'ima ne ba.
Dole a nemi ruwa amma mai albarka. To halan ne roƙon ruwa mai albarka. Wa huwa sunnatun mu'akkadatun fil islam. Sunna ce tabbatatta a musulunci. Faqad istaqa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Miraran annabi ya roƙi ruwa. Wa saqa Allahu al-umma bi du'aihi. Kuma Allah ya shayar da jama'a da roƙonsa gaira marra. Ana sallar juma'a wata rana aka zo aka kawo kukan ruwan nan, annabi ya ce Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Kawai sai ga jiriji sai iska, sai ga zirnaniya kafin a fita masallaci ruwa ke ce. Aka jira, aka jira, ruwan nan bai ɗauke ba, aka tafi gida tsulum tsulum. Aka yi juma'a ana ruwa, juma'a ta dawo ruwa bai hana zuwa sallar juma'a. Aka shigo ta ruwa tsulum tsulum, aka je aka yi sallah. Ana annabi na cikin huɗu ba wanda ya rasulullahi, ruwan nan fa yayi yawa. Kila baka da labari, yan saurayen mutu sun yi ƙasa. Hanyoyin da ake bi nan da nan yanzu ba a tsallakawa, rafuka sun kawo, komai ya tsinke. Ruwan nan fa, ruwan nan fa. Ka roƙi Allah ya riƙe shi. Annabi ya ce hawa alaina la alaina. Allahumma can cikin rukuki, Allah can wajen tuddai, can inda ake noma, Allah can wuri kaza. Take hadirin nan ma na yi washi. Aka tafi ruwa ran nan da rana cikin rana. Wannan shara na mu'ujiza. Dan a san annabi Muhammad gaskiya ne kuma Allah gaskiya ne. Ga aikin Allah an roƙa take Allah ya yi abu. To saboda haka nan wannan sunna ce ta annabawa a roƙi Allah ruwa. Ina na tsaya? Wa huwa a wannan kusa ma kun manta. Wa huwa tafiya ta yi tafiya ne. Wa huwa an yadriba, wato tunda an ce Annabi Musa ya roƙi Allah an sauka da wa huwa an yadriba Musa alaihi salam bi asahu al-hajar. Shine Annabi Musa ya bugi dutse da sandar shi. To wannan tunda ya bugi dutse da sanda ba zan je da nisa ba yanzu, a koma can inda ke. Amma me yake da suna na biyar ne wanda kowa zai duba na shi. Infijarul ma'iku min alhajari, kullowa ruwa daga dutse mu'jizatun azima. In ba zamanin nan na yanzu ba da aka samu wannan, kai hatta bohol din muna da bohol din mu nan ba rafi ya gagara. Yadda mai bohol ɗin nan yake so ya bohol ɗin nan ya duba ya ga ɗalibai a ciki ya ce kai, a matsayinsa mai tonon bohol a Sahara sai ya samu ruwa a wurin mana ya gama ya dai kura take tashi. Dan ruwan da ake da shi ya buga ya buga ya ƙara ya ce kai malam ya haƙuri. Ya ce an yi babu ruwan da ya ɗauki injinsa ya wuce. Na shi ya yi na masallacin nan, shi ina gida ina zuwa ina furmutsawa wani ƙarfin nashi abun yana da ƙarfi sosai, mana yana zuwa yana fata ta kaza ga ruwa ya tsiri kawai. Amma wancan wurin babu. Dutse eh? Ban ji ba? Gashi ga rafi. Gashi ga ruwa. Wannan ya kamata a samu ruwa da wuri a irin garin mu. Amma ina harkar na Allah ne. Amma shi ko da sanda ya ɗauka, sanda icce ya kwaɗa wa dutse. Ya fita da irin wannan. Wan fijarul ma'i min baini asabi'in nabi. Bulbulan ruwa ko bubbugan ruwa ake ce ba ayyuha afsa. Bubbuga bulbula. Wannan bubbuga bai fi ba. To ala ayata alai. Bubbugan ruwa, bulbulan ruwa a yatsun annabi Muhammad mu'jizatun a'azamu li a'azamu. Mu'jiza annabi ta fita Annabi Musa. Shi Annabi Musa ya doki dutse, dama dutse al'ada na samu ruwa dutse. Yadda ki dutse ruwa ya bullo. Akwai dutsen da ke bulbular da ruwa ma. Akwai dutsen garin Koko Kabiru. Ruwa ke bulla ta kai shi. To kaga aka samu ruwa, amma ya mutum ya fitar da ruwa. Sai dai gobe.
Kama shi ku annabi da aka kawo kasko ko aka kawo gora, dan ruwa kaɗan a ciki, aka ce ya Rasulullahi, babu fa ruwa he na hannun kan na ce ba kawai ku zo ku yi alwala. Ya sa hannunsa a ciki ya shimfiɗe. Ga ɗan ruwan ɗan kaɗan yatsun kawai ya rufe, wannan ɗiba ya alwala. Ha ya sha bai shanyi ba. Wanda masu ɗiba su yi alwala so sha bai shanyi ba, sai da mutum sama da 80 suka yi alwala. Ka so ko duron ɗin famfon ka ana ga da ya mutum 80 sai alwala. Kabiru, ka jarraba wata ran. Mutum 80 ba zai yi musu abu na su yi alwala su sha su yi menene aina abun na aka yi. Wani ya tsaya ya kura ido yake a tsakanin yatsunsa na ga ruwan na bulbula. Jikin yatsun yake bulbula. Shi dai ruwa bai bulbula daga kwano. Kwano ƙarfe ne. In ma koko ne dai totuwa ce. In ma kasko ne soyayyen abu ne. Ruwa bai bulbula a jikin yatsan ruwa ke bulbulowa ya isa. Ai kaga yafi mai duka da sanda. Isa duk wata mu'jiza da ka sani an ba wa annabi, to an ba wa annabi Muhammadu sama da ita. Li'anna infijar al-ma'i min al-ahjari, kullan ruwa daga dutse, ma'hudun ma'rufun, walakin min asabi'i hiya lahamu, ya tsa nama ne. Aina za a samu ruwa daga nama? Wa damun da jini gaira ma'hudin qattu. Nataruk haza narju ila aslina. Nan take bayan ya doki dutse, fa ya tafajjaru al-ma'u minhu, ruwa ya faso daga gare shi, min 12 mawdi'an, wuri 12. Kullu mawdi'in yumathilu aynan, kowanne ruwa ana kwatanta shi da ruwa ainun idon ruwa, ya sharabu minha sibtu, wanda kabila ke shan ruwan, kabila guda, kowanne bohol kabila guda ne. Min asbatil 12 na jikoki annabi Yaqubu 12 ɗin nan, hatta la yatazahamu, har yadda ba za su ainihin cunkoso ba, fa yatadarraru, akramahumullahu bi hadhihi ni'ma. Mu yanzu a cikin za mu ga kimtsa ‘ya'ya a wuri guda ɗaya zai hana wata ma fitina ta shigo muku daga wani gidan. Akwai da haru asibtu fi bani Isra'ila kal qabilati inda al-arab. Wannan bohol na kabila kaza ne, wannan bohol na kabila kaza ne, wannan bohol na kabila kaza. Wa nahahum anil fasadi, yana musu ta'asa fil ardi birtikabil ma'asi. Wa fil ayati thaniya 61 ذكرهم بسوء أخلاقهم. Allah ya tunatar da su muyagun halayensu. Kanat fi salafihim, wacce su waɗanda suke a magabatansu, wanda bai su kada sai koyi da su, so su yi imani da annabi Muhammad. Kuma yadda aka ja hankalin su, an ja hankalin al'umman annabi Muhammadu kasu zama kamar su. Daga cikin halayensu masu muni, adamu sabr, rashin haƙuri. Rashin haƙuri mugun abu ne. Zaka kalamun ya tulu. Wata annutu, haka cin mutunci, son wulaƙanta jama'a. Ma'ana at-ta'annutu, yi wa mutum tambaya ta ƙwarai. Yi wa annabawa tambaya ta ta'annuti, tambaya ta a ƙure su. Ko kada ku yi manzon ku a haka, kada ku tambaye ku kama su ila Musa min qablu. Abu na gaba, wasu tadabiri, da mummunan gudanarwa. Wal jahalatu bil khairi, da jahitan alkhairi. War ru'una, da rashin mutunci, wa gairiha. An faɗo abubuwa manya nawa? Huɗu ko biyar. Awwalan adamu sabri, biyu at-ta'annatu, su'ut tadbir, al-jahalatu bil khairi, rashin godiya, ar-ru'una, biyar. Wa hadha zahiru, wannan a fili yake fi qawlihim ya Musa. Kaga wa'annan abubuwa guda biyar na rashin mutunci zahirun a fili suke fi qawlihim ya Musa. Ko Ka duba, ya Musa, ba ladabi ba komai, annabin Allah a kira sunansa gaya. Yau ko uba in ana son a daɗaɗa masa, cewa ke cewa baba, kwata-kwata ba faɗin sunan shi. Badalan ya nabi Allah au ya Rasulallah. Ɗaya kenan. Na biyu, fitowa ƙiri-ƙiri ba ladabi, lan nasbira ala ta'amin wahidi. Mun buga misali, ko gidanka aka ce maka haka, kullum kai kana ga ka wahala ka tattaro abun nan da aka ci jiya, yau ma ka sake samo irinsa. Ba a san yadda aka ka samo shi ba, a yi ma tsake ce mu gaskiya ba za mu iya zama da wannan abinci kullum guda ɗaya ba. Ba caccanzawa. Ce au, wannan ma da na samu ma har ma bai yi ba. To shi kenan. Wa qauluhum, da maganansu, ud'u lana rabbaka. Kaga hatta kiran Allah ba ladabi, roƙa mana Ubangijinka. Wato ko a magana fa akwai ladabi. Ko magana za ka yi da wanda ke sama da kai, ya kamata ka san da wa kake magana. To saman sama, yadda aka umarci Annabi Musa da yadda aka kira Ubangijin. Kaga sun mayar da Annabi Musa kaman wani yaro. Ma ai Musa, baka gani ga wanda kake, ka roƙa mana Ubangijin mana. Eh mana kaza. Ka gaya wa Ubangijin naka. Ba ladabi a kalma. Ud'u lana rabbaka. Badalan ud'u Allah ta'ala. Kaga ainihin lana. Au ud'u lana rabbana azza wa jalla. Kaga menene ma suka ce? Ni hamma ba ma lura ba sosai. Ud'u lana, ka duba rabbaka. Na manto abubuwa da yawa. Rabbaka anta wa da kake. Kai kake bin sa, kai ka damu da shi. Inda yana nan gaya maka, gaya masa. Sai da ci ku roƙa mana ubangijin naku wanda kuke ta wata yi mana kaza. Hmm? Ban ji ba? Ina fa nasu? Ina fa nasu? Ai ko yanzu a mutane zaka ji akwai masu gaya muku irin wayannan yan maganganu. Wa fi malalihim al-lahama, ba milalihim, wa fi malalihim al-lahama, sannan sun kosa da nama, wal asal da zuma, wa talabihim al-fum wal basala, ajana neman tafannuwa da albasa ko alkama da albasa badalan anhuma. Wa fi qawli Musa alayhi salatu wa salam, atastabdiluna alladhi huwa adana billadhi huwa khayr? Akwai naharuko fi qawlihi atastabdiluna ila akhiri, inkarun alaihim wa tawbikhun lahum. Kaga wannan tambaya istifhamu inkari ne. Abinda yanzu ko abun da za ku yi kenan? Ai kaga ba amsa ake nema daga gare su ba. Ma yuqarriru dhalika kama zakkarahum, kaman yadda ya tunatar da su bil aqibatil marra, aqiba maimuni allati kana lahum natijata kufrihim, wanda ta kasance gare su sakamakon kafircin su bi ayatillahi wa qatlihim al anbiya wa atida'uhum, da ta'addancin su, wa isyanahum, da sabawan su. Wa hiya anna da an daraba Allah ta'ala alaihim dhilla wal maskana, shine Allah ya ɗoro musu talauci, ya ɗoro musu kaskanci sakamakon wannan taurin kan. Akwai nahar me an daraba Allah ku ihatatu dhulli, kewayewan kaskanci, wal maskanatu bihim dinna dhukira fi ayati Ali Imran, an kawo shi ma a aya Ali Imran can gaba kenan, muqayyadan bima lam yakul lahum hablu, wanda an haɗa shi ba su da inda ba su da alaka, za su kaskanta har muddin ba su da alaka min Allah. Dole sai da amana ta Allah za su iya rayuwa. Wa huwa dukhulu fil islam illa bi hablin ko min Allah. Ma huwa hablullah? Ad-dukhulu fil islam. Wa hablum minan nasi, da ainihin wata amana daga mutane. Wa huwa himayatu duwalin qawiyya, shine su samu katanga daga manyan ƙasashe lahu.
Ka Birtaniya. Ai kaga ba Yahudu ne, ba Banu Isra'ila ne suka shiga Isra'ila ba a yanzu suka shiga Palestine, Ingila ce a ciki. Amerika ce a ciki. Amma ba waɗannan Yahudawan ba. A yanzu duk abin da suka tara, Ingila ta cire hannunta daga yau, Amerika ta cire hannunta da yau, ai watanni ne da sun bar wurin. Watanni ne duk makaman da suka tara, duk training ɗin da suka yi, duk injiniyoyin da suke da su, duk abin da suka tana da ɗin nan, Amerika ta cire hannunta, Ingila ta cire hannunta. Ko bi ibara afsahu min haza, Majalisar Ɗinkin Duniya ta cire hannunta. A ba su zalla da musulmai. Don ba za a ce a ba su zalla da Larabawa ba. A ba su zalla da musulmai. Suna kare sakwarkwataccen Taurata, musulmai na kare Ƙur'ani, a buga a ba su wata. Da sun bar wurin. Amma ba inda za su iya ya rayuwa Yahudawa sai dai a ƙarƙashin amanan Allah. Lokacin farko sun shiga ƙarƙashin musulunci sun zauna haka, ko kuma a ƙarƙashin amanan manyan ƙasashe masu ƙarfi idan su Burtaniya awwalan au Amurka saniyan, ko ƙarƙashin Amerika. Tunda Ingilan nan, Amerika nan su ne Majalisar Ɗinkin Duniya, ba wata tsiya ce ba. An dai ce Majalisar Ɗinkin Duniya, amma dai Majalisar Amerika ce, Majalisar Ingila. Mu koma ciki inda aka ce an daraba Allah alaihim dhillata wal maskanata ko kullu hadha, duk wannan me yasa Allah ya musu haka? Illa bi hablin min Allah wa hablin min nas wa ghairihi mimma dhakkara Allah ta'ala al-yahuda bihi, wanda Allah ya tunatar da Yahudawa da shi fi kitabihi, min ajali an yazkuru, don su tunanu su astu ainihin da wannan fayatta ya zo wa yashkuru fayu'minu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa yadkhulu fi dinihi, su shiga cikin addininsa, fayakmulu su kammala, wa yas'adu su rabauta, ba da an yanju mimma haqa bihim, bayan sun tsira daga abin da ya same su min zillati wal maskanati wal ghadabi fi dunya wa min adhabin nar yawm al qiyamah. Wa'annan su ne tafsirin da bayanan wa'annan ayoyi guda biyu. Min hidayatil ayatayn, daga cikin abubuwan da ake fa'idanta ko aka fa'idanta da wannan ayoyi guda kaza, istihsanul wa'azi wa tadhkiri bi ni'amillahi ta'ala wa niqamihi fin nas. Kyawun wa'azi, wato ƙawata wa'azi, wa tadhkiri da tunatarwa bi ni'amillahi. Idan kana son ka ganar da mutane, ka ja hankalin mutane, ka tuna musu ni'imomin da Allah ya kawo, ni'imomin da aka yi wa kakanninsu, ni'imomin da aka yi musu a ƙasansu, daga nan ka ɗora musu wani ƙabihi fin nasi, da azabobin Allah a tsakanin mutane. Da wannan ake wazi, ana tunatar da mutane da at-targhibu wat tarhib. Targhibu shine ainihin bi ni'amillahi, at-tarhibu niqamihi. To wannan kyawun wa'azi, ƙawata wa'azi, ana ƙawata wa'azi, ana ƙawata tunatarwa da nemomin Allah da azabar Allah. Na biyu, mutalabatu dhin ni'mati bi shukriha. Ana neman duk wani mai ni'ima ya gode wa ni'imar nan. In shakartum la azidannakum. In kun gode, Allah zai tsare muku ni'iman ku, kuma ma zai dada muku ita. Akwai na haru. Kama kila man lam yashkur ni'ama, duk wanda bai gode wa Allah ni'iman da Allah ya bashi ba, ya tafi yana ta complain, ta'arrada li zawaliha, ya gitta ta ga watsewa, ga watsewa. Don wannan nema za ta balbalce. Wa man shakarha, duk wanda ya gode wa ni'iman da Allah ya yi masa, faqad qayyadaha, ya katange ni'imarsa, bi iqaliha, ya daure ta da baibai. Wa zalika, wannan kuwa gode wa wannan ni'ima, daure wannan ni'ima, bi ta'atillahi ta'ala, ta hanyar bin Allah, Bi fi'li awamirihi wa tarki nawahihi. Na uku, zammul akhlaq sayya, gargaɗin munanan halaye. Watan didi bi ahliha, da gargaɗin ainihin masu aikata su, munanan halayen da kuma masu aikata su, wal itibari, kuma da wa'astuwa da abin da ke samun su. Na huɗu, na ƙarshe, at-tandidu, gargaɗi bi kaba'ir zunubi, manyan laifuka. Wato gargaɗin mutane daga aikata manyan laifuka. A cikin manyan laifuka kal kufri. Ka sa abin da shaitan yake nema dama shine martaba ta farko a aikata kafirci da shirka da sauransu. Wa qatalin nafsi, da kisan kai. Kisan kai bala'i ne a ƙasa. Ainihin da ghairil haqqi, haka kawai ba da haƙƙi ba. Wani abun ma a ce maka ainihin a kama ɗan ƙaramin yaro a kashe, ko yarinyar da bata balaga ba, saboda kuɗi kawai. An sace yarinya, in aka mai da ita ɗan uwa ne sace za ta abun nan, su karɓe kuɗin kuma su daddafa ta su gude, kuma Allah ya tona abu. Bi ghairil haqqi, la siyama qatalul anbiya'i, musamman kashe annabawan Allah, aw khulafa'ihim, ko halifofin annabawan Allah, wa humul ulama al'amiruna bil adali, masu umarni da yin gaskiya fil umma. To nan muka tsaya. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am. Maganan al'umma. Malam, abun da zai biyo mu, abun da ya samu Yahudawa nan. Ƙarshen ta sai dai mu jira wata girgiza. Wannan hana koyar da addini, jefar da addini nan, da kashe mutane babu kan gado. Ainihin abun nan, har da yara ƙanana, abubuwan nan a sa ido a yi shiru, malam, wani abu zai auku. In ko ka ga wani abu bai auku ba, alama to tashin kiyama ce ta zo. Tashin kiyama kam to duk na kirki na kirki ma yanzu mutuwa za su dinga yi. Za su yi ta mutuwa da kansu har a waye gari a tada ta ba akan masu ce Allah Allah ba. Tabbas Allah ka ganar da muka ba mu ikon mu tashi mu gyara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا.